So mu samu haɗuwar kai ne tsakanin mu da 'yan uwan Ahlus sunna. To muna gayyata 'yan uwan musulmi su rinka tarayya da mu a wajen majalisin nan. Karatun Sahihul Bukhari duk ranar Lahadi ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5:30. Sannan muna usulul fiqh ga ɗaliban ilimi daga ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 duk ranar Lahadi ɗin nan. To waɗannan gaskiya muna gayyatar musulmi akan mu samu tarayya akan wannan alkhairi na ainihin karanta sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma abubuwan da na faɗa daidai, Allah ya saka mana da alheri baki ɗaya. Abubuwan da na yi kuskure, ina fatan Allah ya taimake ni in gyara in na gane. In ban gane ba, Allah ya sa wani ya nuna mani domin in gyara. In duk ba mu gano ba, muna roƙon Allah ya yafe mana. Sannan musulmi mu ji tsoron Allah, mu sani da cewa abin da ya haɗa mu da junanmu na musulunci ya fi ƙarfin abubuwan da ke haɗa mu faɗa, shine son zuciya da neman duniya. To mu rinƙa ainihin yin adalci a tsakaninmu. Sannan mu ɗabbaka sunna a rayuwarmu. Malaman islamiyya, malaman masallaci, a yaɗa sunna. Wallahi babu lokacin da Najeriya take buƙatar a yaɗa sunna irin yanzu, domin yanzu an danƙaro kuɗi akan a yaɗa shi'a a ƙasar. To gaskiya mun kifar da farantin tallan shi'a a arewa in Allah ya so. To yanzu shi'a sun tinkari kudu, mu ma mun yi kudu. Yanzu kudanci suke ƙoƙarin su shi'antar a musuluntar da inyamuri, a saka mai aƙidar shi'a. To sai su je, kafin su je sai su ga mun riga su. To shi yasa sai ya ce Albani nan kashe shi za a huta. Ya wallahi dan an kashe Albani san ba a more ba. Wallahi murdering Albani is not the answer. Kashe Albani ba shine biyan buƙata ba. Ba a kashe Annabi Zakariya ba, ba a kashe Annabi Yahaya ba, wannan ya yanke annabcin annabawa. Kashe Albani ba shine ansa. A zo a zauna da Albanin nan a goga muƙabala, a ƙure shi mana, a toshe bakin shi. Abin da ya kamata yake. Amma wallahi Ahlus sunna a tashi ana da'awa. Kun ga ba dan ƙasar Saudi Arabia da suka kafa wata makaranta da shawarar Sardauna Abia State ba, wallahi inyamurai da dama za a musuluntar da su a saka shi cikin shi'a. Amma sai 'yan shi'a su tinkara, sai su sami ina inyamuri ya haddace Alƙur'ani, ya san sunna. Dan haka yanzu an rasa yadda za a yi ne. To shine yanzu sai aka yi makin ɗin mutu, a kashe Albani, a kashe Ja'afar, a kashe wani, a kashe wani. To me zai yi? Ba abin da zai. Kuma taɓa ɗaya daga cikin mu haɗari ne. Bari ku saurara ku ji. Kun san da 'yan shi'a da gwamnati suna da wani tunani, wai tunda mu ahli sunna masu haƙuri ne, duk abin da aka sai a ce a zauna a yi sulhu. Ina karanta Sahihul Bukhari ka gani, wasu sahabbai da suka shiga ƙasar Yahudawa cirani, suka waye gari an kashe ɗaya daga cikin su, suka zo suka ce Annabi ba su yarda ba, ko dai ramuwa ko diya. Da Annabi ya ga abu zai zama matsala, sai ya ɗauki nauyin diya da kanshi. To wallahi 'yan shi'a su sani, kashe mutum ɗaya ahli sunna a Najeriya, Allah zai watse ƙasar nan gaba ɗaya. Ka san Butrus Gali? Butrus Gali ya yi wata magana, tsohon sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce ba wata ƙasa da ake zaune lafiya irin Najeriya da aka saka wa rikicin tattali da rayuwa da siyasa da addini, amma bata rikice ba ko? To amma wallahi a taɓa wani ahli sunna a gani. A ku masu mulki kuna tsoron 'yan shi'a saboda kuma azzalumai ne. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina. So da haka in 'yan shi'a sun yi abu, su masu mulki suna tsoron su ɗau fansa ta hanyar su. Wallahi muna gaya muku, wallahi mun fi 'yan shi'a tashin hankali, amma mu tashin hankalin mu akwai lokaci ne. Don haka kar ku kai mu bango. Sannan daga ƙarshe, duk wanda yake saurare na nan ko yake kallo na a bidiyo ko a audio yake ji na, ya san cewa babban manufan mu ita ce wallahi mu gwamnati muke hari mu kama. Gwamnati muke son mu kafa. Shi yasa kuka ji maganar shari'a na zuwa muka goyi ba. Don haka in zaɓe na gaba ya zo, daga masallacin nan a fitar da kansiloli daga kowace anguwa. Kar ku bar fasikai, manema mata, mashaya giya, masu fati a GRA, 'yan iska, maciya kuɗin jama'a, kar ku bar su sake tsayawa a takara. In aka zo takara nan gaba, Wallahi ku rinka tsaya, ba ku jin, ku saurara, ba ku jin churches abin da suke cewa za su tsayar da 'yan takara? Har sun ce za su tsayar da ɗan takarar shugabancin ƙasa. To ku musulmi wajibi ne wallahi a haɗa kai, amma ba wai kawai wai sai wani fasiki ya fito wai shikenan wai sai zo masallaci mana Ahlus sunna sai ga ya tsaya kamar zai tara ƙwallo. To ai ba haka muke tsaya a sallah ba. Mu kafan mu gabas take kallo, daga nan zaka nuna kai ba namu ba ne, ka zo ne wai ƙuri'a ya zo ne. Gaskiya saboda Allah a samu mutumin kirki a tsaya, a samu mutumin kirki a tsaya. Ciyaman ne in aka tsayar da shi, malamai masu wa'azi tsakanin magariba da isha, masu wa'azin mata ne, wa'azi sai a raba shi. In aka yi wa'azi minti 30 sai a kamfen minti 30. Abin da ya kamata ke. Amma yaushe za ku ce ba ruwanmu da mulki? Muka ce ba ruwanmu da mulki, duk wannan shigantaka ya za a yi ta gyaru? Ba sai ka shekara nawa kana wa'azi ba ana shigantaka, da ka karɓi mulki in ka ce ba ka son kaza ba zai yiwu ba. So da haka jama'a ku san wannan gaskiya a shirya. In ko ba haka ba, kun tsaya kuna baya baya, wallahi maƙiyanku gaba kura baya su yaki. So da haka Ahlus sunna wallahi a dage. San ba mu goyi bayan haka ba. A ce kawai mu tsaya sai wani kawai ya zo ya tsaya, sai wani malami ya je ya karɓo toshiyar baki sai zo ya miƙe. To jama'an musulmi, wa anna hazihi ummatukum ummatun wahida. Eh, kaji wai naira da ya karɓa ita ce ummatun wahida. Ku ne za ku tsayar da wanda kuka yarda da shi. Allah madaukakin sarki ya shirye da malam. Karanta mana tambaya ɗaya ko biyu insha Allah, sai mai ainihin du'a mu tashi. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Kafin a fara jin magana akan tambayoyi, masu kula da wannan masallacin sun ci ana sanar da 'yan uwa musulmi cewa ana muhadara a wannan wurin duk bayan sati 4 domin faɗakar da 'yan uwa abin da ya shafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ke. Sauran magana kuma akan tambayoyi, gaskiya ga sunan da yawa, na yi ƙoƙarin ware wasu waɗanda ba su shafi, wanda suka shafi maganan da aka yi, da kuma wasu waɗanda ba su shigo akan wannan babin ba. To dai zan yi ƙoƙari mu karanta, kuma bakin abin da muka iya ɗauka shine za a yi. Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, kai ma ka yaƙi ta ƙalilanci
To Allah ya saka da alheri.
kamar a imma, me za ka ce ga mai dagewa akan fahimtar ka ba tare da ya kawo hujjar ka ba?
Eh, to ai dama an kai ta kalidanci da ni tun farko kai ma ka san ka bata. A to ni da nake faɗa da ta kalidanci misali, kuma ka je ka ce Albani ya ce, a'a. Shi yasa ka ji na faɗi magana sai in ce dalili na kaza. Don haka in har za ka je ka karar da magana ta, ina baka shawara fara riƙe dalilin tukuna. Ya haka in ka ji ba buƙatar ma sai yanzu ni nan da na tsaya ka ji na faɗi sunan wani shehi na, amma ai ba wahayi aka yi min ba, malamai na suka karantar da ni. To amma da na zo sai in ce maka magana kaza, sai in ce littafi kaza. Ko ko sharaɗin injiniya ne sai ya kawo maka certificate ɗin shi da ya fito daga engineering department. Amma dai babban sharaɗi shine a ga aikin shi tare da dalilai. Saboda haka gaskiya ba daidai ba ne muna faɗa da taƙalidanci kuma ku je kuna taƙalidanci da mu. In kuka yi haka kun yi irin bid'ar da aka yi wa Shehu kenan. Shehu Usman ya gama faɗa da bid'a, kuma yau in ka je makabartar shi ko kabarin shi sai ga ana bid'a. Kun ga an ci amana shi kenan. Don haka in har za ka riƙe magana ta, to tattali dalili yadda in ka je ka faɗa ba ma sai ka kira sunana ba. Dan yana daga cikin rashin hikima ko kuma rashin iya da'awa, wani yana ƙin sunan Albanin nan, da an ce Albani sai ya ji magana ta lalace, kamar da an ce Gumi sai ya ji ba zai yadda ba. In haka ne tun farko sai ka riƙe hujjar, in ka je sai ka faɗa. Haka ake yi. Ibnu Abil Izzi Al-Hanafi da ya sharhin Al-Aqidatu Tahawiyya, da aka kai shi aka ainihin zaunar da shi gaban alƙalai, sai aka ce ka rubuta littafi kana bin kana ta kalidanci da aqida Ibnu Taymiyya. Sai ya ce ni na faɗa muku Ibnu Taymiyya a littafi na? Suka ce ai wannan magana ta Ibnu Taymiyya ce. Sai ya ce amma dai ni ban ce Ibnu Taymiyya ya faɗa, ni ne na faɗa. Sai ya ce to me dalili? Sai ya ce Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza. Shi yasa kawai in ka san zaka je ka karar da maganganu irin waɗannan, tattali dalili.
In ka san baka iya tattara dalili, to ina baka shawara ka rinka jan bakinka kana shiru. Domin Shehu ya rubuta littafi ya sa mishi Bayanin Bida'i Shaytaniyya allati ahdathaha an-nasu fil millati al-muhammadiyya. Bid'o'in shaytan da mutane suka kirkiro suka kawo cikin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace na daga cikin bid'a da malamai suka haɗu akan cewa haramun ce, ita ce ainihin jahilai da ke kutsawa cikin harkar malamai. Yanzu kamar cin doki nan da aka ce an ci doki ko? In ka san baka da karatu a kai, in aka zo aka ce ya kun izala kun ci doki, sai ka ce a wasu malamai ne a Sokoto, amma ka je ka tambaye su. To kai ba za ka ce komai ba, sai ka ce a ni kan tumatirin nan na nake ƙoƙarin ya kare kafin rana ta faɗi. Shi nake sayarwa, shi nake son ya kare, shi ne abin nan doki na shi ke nan kawai ka zauna lafiya.
Sai ce na biyu, don Allah malam, akwai wata matsala da kuka yi saɓani tsakaninka da Sheikh Nasiruddin Albani?
A to Nasiruddin Albani annabi ne? Ko shi nake bi? Ai da kaji an ce Albani, ai sunan mu ɗaya ne dai. Ai ba shi nake bi ba. Ko da kaji ana Albani, ji kake kamar wancan ne da ke bin Tijjani ake ce mai Attijani. Ai ba Albani nake bi ba, sunana ne. Ai lakabi ne ko is a nickname. Ko shikenan dan sunan ku yanzu misali yana cikin sunana ni Azazzaki ne, ko baka san haka ba? Ka san haka? In baka san haka ba ka sani ni Azazzaki ne. A Zazzau aka haife ni. Me Azazzaki? Shine wanda aka haifa a Zazzau. Iyayena ne Kanawa, ni kan Bazazzagi ne gangaran gaba da baya. To da haka in na zo ina rubuta sunana sai ga na sa Muhammad Awwal Adam Al-Albani Azazzaki, haka nake rubuta, ni Azazzaki ne. Ko ka suna dan yayi ɗaya kawai shikenan sai ka zama irin wancan, ba da haka ba shi Azazzakin da sai a ce ya more. Sunan shi ba sunan Khalilur Rahman ba ne Ibrahim, amma da yake shi zindiki ne ya dace. Saboda haka kar ka ji an ce wai ana ce mana Albani ka ɗauka wai Muhammad Nasiruddin Albani nake bi, ba shi nake bi ba, annabi nake bi. Ni ban ma san wani Muhammad, ko a hoto ban taɓa ganin shi ba. Me yawa kai ka taɓa ganin shi a hoto ko a bidiyo? Ni ban taɓa ganin shi a hoto ba. Ba abin da ya haɗa ni da shi sai abin da ya haɗa ni da kai, shine musulunci da sunna. Ba shi nake bi ba. Kenan dan wasu suna tunanin wai mu Albani muke bi. Cap dija. Annabin fa. Ba jama'a.
Sai maganar durƙuso ma. An yi magana akan da zai ce idan bai durƙusa ba, wato bai durƙusa musu iyayen ba, za su wulaƙanta shi.
A to ba sai ka jure ba, mu ma da muka ƙi durƙusa ai sai da aka wulaƙanta. Wai in bai durƙusa iyayen shi ba za su wulaƙanta shi. Mu ma ai da muka ƙi durƙusa sai da aka wulaƙanta mu. Amma daga ƙarshe da muka haƙura akan wulaƙancin da aka yi mana, sai Allah ya taimake mu, su waɗanda suka wulaƙanta mu suka zo suka roƙi mu yafe musu. Shi yasa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba kyau a durƙusa uwa ko uba, ba addini ba ne, annabi ya hana. Karanta Musnadul Imami Ahmad. Durƙusan nan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wani sahabin shi ya zo yi mishi. Da ya zo ya durƙusa mai, annabi ya ce ma kai bari. Ya ce ya manzo Allah, mun je mun ga anewa manya ne, muga babu babba kama ka, shine muke maka. Ya ce wallahi da zan ce wani wa wani sujuda, da na ce mace ta yi mijinta sujuda. To daga nan sai malamai suka ce ashe sujuda iri biyu ce. Akwai sujudar sallah, ita ce ake akan waɗannan gaɓoɓi guda bakwai. Akwai sujudar gaisuwa, ita ce lissinawa ko durƙusawa, dukkan su haramun ne. Sai Ibn Qayyim a cikin littafin At-Tibb Nabawi ya ce kai ba ma durƙusawa ba, daga tsaye ma in ka zo gaisawa ka ɗan rissina haka, ya ce to ka fita. Me yasa? Ya ce saboda sujuda ce, domin gashi Allah ya kirayi rissinar da kai da cewa sujuda, da ya ce udkhulul baba sujjadan, ku shiga ƙofar garin kuna masu sujuda. Yanzu a nan me sujuda? Duk malaman tafsiri sun haɗu ma'anar sujuda a nan ai ba su shiga suna tura goshi ba, su shiga suna masu risinar da kansu. Ashe wannan risinar da kai ma Allah kaɗai ake wa. Karanta littafin At-Tibb Nabawi na al-Imam Ibn Qayyim. Shi yasa ba kyau a durƙusa wa iyaye. Kar ka ɗauko matsalar kamar da ita siyasa ka ce ai wannan izala ce. A tun kafin a kafa izala wannan magana tana rubuce. Littafin At-Tibb Nabawi na Ibn Qayyim yau akalla shekarar shi 700 da rubutawa. Sannan Shehu Usman ai ya faɗi haka. To kuma kai uba dan me zaka ce zaka wulaƙanta ɗanka dan ba a durƙusa maka ba? Mutunta ka duk da yake wannan bai maka ba sai ya durƙusa maka? Baka ganin wani ɗan yanzu yana can ɗan iska ne a gefen fadama zai kwana?
Garin ma ba zai waye uban ya gan shi ba, uban bai ma san inda ya kwana ba. Kai Allah ya rufa maka asiri naka ya zo gari ya waye. To yanzu ma kai inda iyayenmu sun sani, in ɗanka ya durƙusa maka ma ba sai ka yi mishi wulaƙanci ba, domin ya gama tona asirinka gaba ɗaya, ya ci maka mutunci. Duk mutumin da ya durƙusa ya gaishe ka, ko kuma kana shigowa ofis ko class ya miƙe, wallahi ya tozarta ka. Amma me mutunci shine ɗanka ya game da kai ya ce assalamu alaikum, sai miƙo maka hannu sai ku gaisa. Annabi ya ce duk zunuban ku sai suka kaɓe. Hadisi ne kyakkyawa, yana cikin Sunan Tirmidhi. To yanzu kai dattijo ba ka san Allah ya gafarta zunubanka? Dan menene za mu ɗauko wannan matsala har ta zama mana wai za ka wulaƙanta ɗanka dan bai durƙusa maka ba? Ba ka ganin wani ɗan American top guy ne? In ya goge wandon shi wallahi bai durƙusa wa kowa. Kuma sai ka ga wai ba a damu da wannan ba, sai a ce yan boko ne, ai yan boko ne. A shi ma ɗin nan da ya ƙi durƙusawa fa ɗan bokon ne, amma wai saboda amfani da addini a ci zarafin shi sai a ce bai durƙusa wa uban shi. A halin ga ƙannan shi a gidan sun kwaso 'yan mata sun kwana da su. Gari ya waye, 'yan matan nan su ɗauki kwandon soson uwayensu su shiga su yi wanka a ban ɗakin uwayensu, su fito su ja hannu su wuce da su, sai a ce kai yaran nan na sheƙe aya, habawa yara za ku bari ne. Kaji wai waɗannan burgewa ma suka yi saboda mai sun bi sunnatul awwalina. Shi ma dattijo haka yana ƙarami. Allah ya kiyaye.
Don Allah ya kitabu sunna suka koyar da yin taɗi ko kuma neman aure?
A to wannan ba ga malam ba, ina malam ba ku ne ke karantar da islamiyya ba, sai a je a tambayi malam, su ke karantar da 'yan matan da samari. Amma me taɗi tukuna? Taɗi ka je ka buga telefon kai ta magana da 'yar jama'a? Taɗi kai ta mata wasiƙa kana rubuta I love you kana hoton heart? Taɗi shine ka je ka samu lungu ka makale 'yar jama'a ta fito kana shafa nononta tana shafa azzakarinka? Wannan ne taɗi, wannan ba musulunci ba. Kaga ya kana so ka je ka nemi izini wurin iyayenta, sun amince sun baka, ku zauna ku daidaita ku fahimci juna, shikenan matsala ta kare. Har wannan prolonging abubuwa da ake a tsawaita lokaci ɗin nan shi ke jan matsala. A tsarin da ne ma za ga in an tsawaita lokacin ba matsala, domin yarinyar ita ma kanta yan matumbura ce, ya karama ce. Amma yanzu shi ya balaga, ita ta balaga, sai ka ga in an zo taɗe sai ya shige wani lungu, ita kuma sai ta zo, yana zuwa sai ainihin su cafi juna, sai kuma ya zaunar da ita akan cinye shi, sai ya sako hannun shi sai ya ratayo nonanta, ita kuma sai ta sa ta ƙasan wandon shi. Haka ba ake taɗi na fasikanci. Ba za ku ji tsoron Allah ba? Ba ku son ku haifi 'ya'ya masu mutunci? Wannan ba taɗi ba ne. Iyaye ya kamata su ɗau mataki akan wannan. Kuma dattawan anguwa, ina son 'yan banga su gane cewa waɗannan abubuwan na daga abubuwan da ya kamata a gyara a kai. Yaushe za ku bar yara suna iskanci? Ya kamata a ɗau mataki a kai wallahi. In ba haka ba, so nawa ne ana bugawa 'yan mata ciki a lungun nan? Gaskiya a ji tsoron Allah. Allah ya kiyaye.
Malar ayar da ka jawo cewa lallai Allah bai bar komai a cikin littafi ba. Shin wannan littafi Qur'ani ne ko Lawhul Mahfuz?
Lawhul Mahfuz ne shine ingantacciyar magana da malaman ainihin tafsiri suka faɗi. Al-Hafiz Ibn Kathir ad-Dimashqi ya ainihin tabbatar da wannan magana cewa ma farratna fil kitabi, al-kitabu a nan ai ba ainihin alifun da lamun ne na istigraqul jinsi ba, amma alifun da lamun ne lil ahdi dhihni, ai wani littafi ne wanda ya san shi ya san shi, shine Allahul Mahfuz. Wannan ita ce magana da ainihin suka tabbatar insha Allah. Na'am.
Ma mawqifu dhaka rajul fil Islam, yani wali Kaduna wa amsali?
To ana neman ya tabbatar da abin da ake neman ya tabbatar. Bari a fito da tambayar ƙarara, ba wani dungu jama'a, musulunci ba a dungu. Wani ne rubutu tambaya da larabci ya ce menene matsayin wani gwamnan Kaduna da yake yin shari'a musulunci? To da farko dai ba gwamnan Kaduna ne zai mana shari'a, Allah ne zai mana shari'a. Sai dai mun ce ne a matsayin shi na musulmi ya ji tsoron Allah, ya ainihin tabbatar da abin da Allah ya ba shi iko. Abin da aka ce kenan. Ba abu ne na ƙarfi da yaji ba, abu ne na arziki wanda shi kanshi in yayi zai amfane shi kuma zai ɗaukaka darajar shi duniya da lahira. Matsayi ko wannan na hannu du'atun la qudatun, mu masu wa'azi ne, masu da'awa ne, ba alƙalai ba ne. Mu muna nuna abubuwan da ya cancanta abu ne, amma in ba musulunci ne ya yanke hukunci akan umumin kaza ba, ba mu yanke hukunci. Amma dai ka ji mun ce mutumin duk da ya karɓi kuɗi kaɗan ba dan komai ba domin ya ainihin wato karkatar da maganar shari'a, wannan ya da wannan kaga hukunci ne umumi da ke yawo kan duk wanda ya abu. To amma hukunci muayyane akan wane, A'a, wannan kuma yana buƙatar a zauna da shi. Kuma ni abin da nake cewa wallahi har yanzu, don waɗancan sun siyar da shari'ar ku ba daidai ba ne ku je ku zauna. Sai ku sake naɗa kwamitoci, ku yi ta zuwa kuna ta bincike, a yi ta wa'azi, a yi ta zuwa ana gana da shi, kar ku gaza. Abin da ya sa ni da makamanta na ta iya ka ce to ai kai ma ɗan jihar Kaduna ne. A'a, mu akuya cikin mu ta riga ta koka. Mu sai dai mu faɗa a yanzu kamar takarar nan da ake cewa sai mu ce ku tsaya. Amma mu yanzu takarar sai dai mu ce me yasa ba a fahimtar mu in muka fito muka ce mu za mu tsaya takarar nan yanzu. Sai ce dama mun ce muku duniya suke nema. Sai abin ya zama shubuha, buƙata bata biya ba, sannan kuma ga shubuha ta zo ga harkar mu ta da'awa. To haka abin da muke ce muku yanzu, ku ɗin nan sai ku haɗa kwamiti. Ai an je kwamiti ɗin da abokina Malam Arsalan, ba a tsammaci irin mu ɗin ba ne aka tafi da shi. Da aka je aka ce ga to ga kuɗin mai, ya ce ba za a karɓi kuɗin mai ba, mu shari'a aka zo a yi magana, ba kuɗin mai. Su kuma suka ce a su suna da buƙata. Ya ce ai ba buƙata ta kawo mu ba. Ku 40 an ba ku 100,000, me za ta yi muku? To dan Allah naira 2,000 me za ta yi maka? To ku ji tsoron Allah. Shi kuma gwamna muna nan muna kira zuwa gare shi cewa ya san cewa shari'a ko ya tabbatar da ita da izinin Allah ko ba ya tabbatar ba, Allah zai tabbatar. Domin Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Bayan Allah na gari su ne in Allah ya ba su mulki a bayan ƙasa su sa a tsaye da sallah, a ainihin ba da zakka, a kyakkyawa, a hana mummuna, al'amari duk baki ɗaya a hannun Allah yake. Abin da muke ce mishi ne ya ji tsoron Allah. Ba abin da kiristoci za su iya mishi. Me aka ce executive governor, zababben gwamna wanda aka ba shi wuka da nama. A yau in ya ce a harba wani ba zai harbu ba? Zai harbu. Saboda aka yi daina jin tsoron waɗannan kiristoci. Waɗancan malaman fada kuma ya ɗauka kawai sun karɓi naman, amma ya nemo malaman Allah a zauna a yi magana da su. Amma maganar shari'a a jihar Kaduna ana nan. Dama mu fa ba siyasa ce ta same mu ta mana tambihi ba, mu dama muna da'awa akan shari'a ne. Ko Zakzzakin nan da kuka gani shekarun baya, ai akan shari'a ne yake cewa a taho. Shi yasa a shekarun baya ba mu son mu ji mutane suna faɗin maganganu baƙaƙe akan shi, domin ba mu ji baƙan magana ba daga gare shi a lokacin. Bai zagin sahabbai a lokacin, ba wani abu da ya bayyana tare da shi. Daga baya ne sai ƙiyayyar shari'a ta bayyana, sannan zagin sahabbai ya bayyana. To daga nan ne sai muka ce to kan wannan qad badatil baghdha'u, ƙiyayya ta bayyana babu shakka. Dan haka mu fa shari'an nan ba wai yanzu ne da gwamnan Zamfara ya ce shari'a mu muka ce shari'a ba, a'a, tuntuni mu dama akan shari'a muke da'awa. Inda za ku gane babban dalili, babban malami Malam Abubakar Mahmudu Gumi ai ya mutu tun kafin a san wani gwamnan Zamfara. In kana sauraron tafsirin shi da ake sa kullum sai ka je yana cewa in shari'ar musulunci ta kafa za a kafa shari'ar musulunci, ashe da'awar mu kenan. Dan haka to shari'a ba za ta kafu ba sai mulki ya samu a hannunmu. Don haka na ce mu muna neman mulki, amma ba mulki irin yadda waɗancan ke nema. Mu ba muna neman mulki ne don mu ta amare ba. A ce kansiloli sun je suna ta rikici a Makka za su yi amare, malamai na fatawa ya halatta ko bai halatta ba, to ya kaza kaza. A'a, mu muna neman mulkin ne don a kawo gyara ga harka. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata. Sallah ɗin nan in ka tsaida gwamnati, in ka samu mutane suka tsaida ita, za su tsaida komai. Karanta Muwatta Maliku. Sayyidina Umar ya aika wa manya-manyan sakatarorin shi da ke ma'aikatu, ya ce ku tsaida sallah fiye da aikin gwamnati da kuke mini. Sallah ta fi aikin gwamnati muhimmanci a wurina. To saboda haka gwamnan jihar Kaduna ya ji tsoron Allah. Matsalar shari'a ba abu ne da zai gagara ba. An kafa shari'a musulunci ba ta taɓa wani kirista ko ƙwaya ɗaya. Propaganda ce irin ta arna suke yi suna bugawa a jaridu. Gashi nan har sun yi Nigerian film, sun sa mishi ainihin the holy law shari'a. Ga wani kawai wai daga ya yi sata kawai gid an sa adda an datsa hannun shi. Ga wani ya je ya sha giya ko ya yi bugu kawai an yi mishi bulala 30. Wannan iskanci ne, ba haka shari'a take ba. A nan ne muke amfani da wannan damar muna kira zuwa ga waɗannan da suka shiga Nigerian film ɗin nan, su Ibrahim Mandawari ne ko wane ne, su fito su bayyana bara'arsu da kuma tubansu ga musulunci da musulmi akan wannan ta'adin da aka haɗa kai da su aka yi. Domin wannan fim da aka yi wallahi ta'adi ne aka yi musulunci.
Domin an ruɗa waɗanda ba musulmi ba, an ƙara ruɗa su. Wanda ba musulmi ma in ya sata kafin a yanke hannun shi doguwar magana ce. Domin sata tana da definition ɗinta, tana da fassararta. Yanzu a nan yadda ake zaune ɗin nan, da za ka suru rediyon nan ka ruga da gudu, ba sunan wannan sata ba, sunan wannan fizge. Alghasbu, karanta a fiqihu, ghasbu ne, to ba yanke hannu a shi. Sata ita ce ka je ka ɓalla kullallen wurin da mutane ba su kai da komowa, ka ɗauki abin da ya kai rubu'u dinar. A halin yalwata kake, ba halin kuncin rayuwa da ka shiga na gwamnati ba, sannan ya zan ka balaga kuma kana da hankali. To cika wannan sharaɗin ga mutumin da ya sata yana da doguwar tafiya ga musulmi kenan. Kirista ko in ya sata ba za a ce za a zartar da wannan hukuncin ba. Me hukuncin su ya tattala shi za a yi. To kuma sannan kiristocin ƙasar nan da ke hayaniya, dama babu mutane jahilai daga cikin masu da'awar bin addinai irin kiristoci. In ba haka ba, Bible ya tabbatar da a kashe duk wanda ya irin wannan abu. Abin da Bible yake cewa shine wanda ma ya kalli matan wani ya kwakula idan nan shi da kanshi ya fiye mai alheri da ya bar idan nan ya hallaka mai sauran jikuna. Wanda ya taba matan wani ya datsa hannun shi da kanshi ya fiye mai alheri da hannun ya lalata sauran gaɓoɓin. Ashe Bible ya fi tsanantawa game da waɗannan abubuwa. To amma matsalar da take faruwa, shi yasa ake son a samu waɗanda suka iya turanci, suka iya bincike game da addinai, zo suna buɗewa suna karanta kiristoci irin waɗannan, saboda fastocinsu ba su karanta musu a churches. Sai dai kawai sai su je coci sai su tara su suna gaya musu ƙarya. Wani ba ma guje ya zama kirista a Zaria. Kawai kullum aka je coci sai a ce za a kashe Hausawa, za a kashe Hausawa. Sai ce wai Hausawa, ya ce to ai ni ma Bahaushe ne. Ba ma guje ai Bahaushe ne, bai da wani yare bayan Hausa. To saboda haka abin da muke cewa shine shari'ar musulunci mu muna nan akan da'awa akan ta, kuma mu ba mu neman shari'a a wurin gwamna, muna neman shari'a a wurin Allah ne. Da haka in Allah ya nufi tabbatar da shari'a zai iya ainihin shiryar da gwamna ta tabbata a hannun shi. In Allah ya nufi tabbatar da shari'a gwamna bai shirya ba, sai Allah ya kau da shi ya kawo wanda zai tabbatar da shari'ar shi. Wannan kaɗan ne wurin aikin Allah. Allah ya shirya da mu.
ذكرت لنا بعض الكتب التي يعرف بها أوقات الليل والنهار، وذكرها مرة ثانية.
To kawai bambancin dare da rana ko?
Wasu
Akwai kitabul menene ma'rifatul awa'ili wal awakhiri, da kuma ainihin littafin al-imam wannan al-imam Abubakar al-Jassas, ahkamul Qur'an. Su ne dai kaɗan daga cikin waɗannan littafai insha Allah. Na'am.
Wannan من فضلك يا شيخ، نريد أن توضح لنا هذه المشكلة أتيت بها من إتراك تدريس الكتب، أظن يريد من ترك تدريس الكتب الفقهية إلى كتب الأحاديث حتى يفهم منا الذكي والضعيف.
To a taƙaice ni abin da na fahimta daga tambayar shi shine, shin yanzu an ce a daina karanta littafan fiqh a koma littafan hadisi, to waɗanne ne ingantattu? A ban faɗi haka ba. Mun faɗi yadda ake tarbiyya ne. Shin aka zo tarbiyyar ɗan nursery school kamata ya ɗauko wanda bai iya bambance tsakanin P da F ya karantar da shi? Aka ce a nemo ƙwararren malami wanda yake iya bambance tsakanin P da F, wanda yake bambance tsakanin Q da K. To haka muka ce yara a fara musu tarbiyya daga Alƙur'ani da sunna, sannan sai a sa musu littafan fiqh. A ƙarƙashin wannan magana ai kun gama mu ce ka a karanta littafan fiqh ba ko? Shi yasa duk wanda ya je ya ce mun ce ka a karanta littafan fiqh ko kuma ba ma bin littafan fiqh, a yayi sharri. Amma in Allah ya ce annabi ya ce, to kan ba ma jin magana kowa ba mu. Gaskiya Allah ya ce annabi ya ce, to ba za mu yarda da maganar fiqh ba nan, sai ta Allah sai ta annabi, ba dan mun fi malaman ilimi ba. Na biyu, littattafan hadisi gaskiya sun samu kansu a halin matsala, musamman ƙananan littattafai da za a karantar da yara a Islamiyya. Za ga akwai wasu littattafai ana karantar da yara a Islamiyya akwai hadisai da'ifai a cikinsu. To matsalar da take faruwa shine wanne mataki za a ɗauka akan haka. Gaskiya mu mun ɗauki mataki a kai. Akwai malami wanda kusan sananne ne ga dukkan kunan a Kaduna, shine Malam Ibrahim Alfullati. Ya rubuta littafi akan ainihin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam musamman ga yaran Islamiyya, waɗanda ya tsamo hadisan nan daga Bukhari da Muslim.
To kaga Arba'un Hadis dama ana karantar da shi domin tahzib, amma ana son hadisan da suka dan shafi hukunce hukunce. To shine sai ya rubuta irin wannan domin a samu ainihin agaji da gare su. Amma wasu littafan matsalar da ke faruwa shine ana karantar da yaran islamiyya, su malaman ba sa iya gane wannan hadisin ya inganta, wannan hadisin bai inganta ba. To sai a karantar da yara, in aka zo a karantar da yara, sai daga ƙarshen lokaci kuma sai a zo a samu matsala. Matsala ita ce yaro malamin shi ya karantar da shi, to ko ka zo ka ce bai inganta ba, sai a yi ta rikici. Yanzu misali, mafi yawancin dattawan da suka karatun soro ɗin nan, in ka zo ka ce hadisai guda uku mai risala ya kawo a muqaddima, biyu ba su inganta ba, ɗaya ya inganta, sai ka ji bai yarda da kai. Hadisin cewa a umarci yara su ainihin yi sallah suna shekara 7, in sun kai 10 ba su addake su, wannan hadisi ne sahihi, al-Imam Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito shi. Amma hadisin cewa karantar da yara rubutu, karatu suna ƙanana kamar rubutu ne a zanen dutse, akan dutse, ko kuma karantar da yara yana huce fushin Allah, malaman hadisi suka ce al-Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi, amma dukkan su hadisai ne ba su inganta ba. Karanta littafin Masalikud Dilala sharhin Risala. To abin da ake cewa shine, gaskiya saboda Allah akwai buƙatar mu al'ummar musulmi mu zauna mu yi aiki domin mu tafi tare da zamaninmu. Kun ga yanzu musulmi suna da buƙatar su je su ƙware game da harkar kwamfuta ɗin nan don mu dace da zamaninmu. To haka wajen karantar da islamiyya nan, kamata ya mu je mu koyo yadda za a tsara wa ɗaliban ilimi littattafai da suka dace. Ba dan an yi kwande mu waɗannan na fiqh ba, amma a'a, kowanne akwai aikin shi. Yaran ana karantar da su a fiqh wajen Ahalari, Iziya, Risala da sauransu. To amma akwai ƙananan littattafai da ake so yaran mu su fara jin wasu hukunce-hukunce daga hadisi. To ana da ƙarancin wannan, tare da cewa mu fa a nan ƙasar ne ake da ƙarancin su, amma ba fa musulunci ne ke da ƙarancin su ba. Ba ga littafin Umdatul Ahkam ba ta al-Imam al-Maqdisi? Ai akwai makamantansu suna nan da yawa. To amma matsalar ne mu hadisi galibi waɗanda ke yawo cikin mu nan ne zaka samu akwai ɗan matsaloli tare da su. To amma me zai hana su malaman ba za su je ƙaro ilimi ba? Ba ku ganin malami da ke karantarwa primary sai ga yana zuwa abin nan ƙaro ilimi, adult education ne ko menene, sai ga headmaster yana zuwa ƙaro ilimi. Kai ma malamin islamiyya sai ka je wanda ya fi ka karatu ya ƙara maka. Haka wani malami ya yi daga Zamfara tun da daɗewa, yau wajen shekara 8 da suka wuce. Ya ce tun da aka kai da a wasu sunna garinsu, duk garin shine babban malami, amma iyakar karatun shi Ishimawi. Don haka duk garin ba wanda ya kai Ishimawi. Ya ce to yana ne yana karantar da su, yana ne yana karantar da su. Yaran da ake karantarwa matasa har sun gama Ahalari, za su shiga Ishimawi. Sai ce to shi yana zuwa. Shine ya zo ya zauna Zariya, muka buɗe karatu tun daga Iziya, Risala, Askari. Da ya gama Askari sai ya ce to alhamdulillah. Kun ga in ya koma ba yana nan amalan ba. To amma aka ce karatun ya ƙare.
Ba magana.
Da ya ce yana zuwa ɗin nan, da ya je wata 5, wata 6, wata shekara 1, shekara 2, sai ga ka tara karatu da yawa. Abin da ya kamata mu rinka yi ke yanzu kamar karatun kwamfuta nan ne, ana yin evening classes, ɗan wata 3 ne, ɗan wata 6 ne, mu je mu koya, mu shiga duniyar da ake rayuwa da ita yanzu. Ana rayuwa ne in a civilized world, duniyar da kai ya waye. Kan mu zauna mu har yanzu muna nan. Shi yasa yanzu ana yakar addinin musulunci ta intanet. Akwai wata magana na faɗe ta, sai na ji na faɗe ta kwanakin baya, sai na ji an ce wai an ma faɗe ta a jikan mako. Yahudawa suna muƙabalanta Alƙur'ani. Title ɗin da suka yi wa abin a cikin intanet shine "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli." In kuna shakka abin da muka saukar wa da bawan mu, to ku zo da ainihin sura irin shi. Sai Yahudawa suka ce to ga surori guda uku: Suratul Iman, suratu kaza, suratu kaza. To matsalar kai zaka iya cewa ai wannan shirme ne. A'a, kai ne ka gane shirme ne. Galibi yan boko yanzu kowa na da kwamfuta a ɗakin shi, ya haɗa intanet. Shi bai san addini ba, da ya buga sai ya ce a wato ba gashi ba turawa sun yi. To ashe ya kamata yadda kowa ke shiga duniyar kwamfuta, mu ma sai mu shiga. In muka shiga duniyar kwamfuta, in aka faɗi ƙarya, mu kuma faɗi gaskiya. To amma in ba haka ba, sai a je a yi tafafukan mu, ana ta da'awa ta nan, ana lalata mutane, mu kuma ba mu sani ba. Kwatankwacin abin da aka yi ta wa mutane a ƙasar nan shekarun baya, sai mutum ya ce ɗan boko ɗan wuta ne. Ana nan, ana nan, an ɗibi 'ya'yan an zuba a boko. Don haka shi tun da yana ga ɗan boko ɗan wuta ne, ba ruwan shi da harkar. Malami ne amma bai san komai game da abin da ya shafi harkar boko ba. Don haka da haka sai aka bi aka yi tabbatar da 'ya'yan ta wannan hanyar, wanda shi da ya yi bokon zai iya gano sharrorin ya faɗa musu, ya ba su tare da alherin su ci gaba da shi. Shi yasa gaskiya kar mu bari a bar mu a baya. Allah ya kiyaye, Allah ya taimake mu. Na'am.
Kamar yadda malam ya faɗa, Abin a ƙarshen wa'azin su cewa akwai karatu da ake a unguwar Rimi, shine ake so a tuna wa mutanen da suke halartar wannan karatu da jama'a da suke son halarta cewa gobe ranar Litinin, saboda darasin yau ba a samu ba na usulul fiqh, to gobe za a yi shi Insha Allah bayan azhar.
Insha Allah. Karfe 2 bayan azhar gobe, darasin usulul fiqh da babi ba yau za a yi a gobe insha Allah bayan azhar ƙarfe 2.
Sannan malam ka ce da Ibn Taymiyyah Abul Abbas, wasu sun ce bai taɓa aure ba.
Haka yake, bai taɓa yin aure ba Ibn Taymiyyah. Ai akwai su al-ulama ul-uzza, gwagwaran malamai, malaman hadisi sai suka yi littafi a kansu. Al-imam an-Nawawi mai littafin Riyadus Salihin, mai littafin Arba'un Hadis, shi ma bai taɓa aure ba. Ibn Taymiyyah bai taɓa aure ba. Ga su nan suna da yawa. Al-imam al-Khatib al-Baghdadi duk ba su taɓa aure ba. To kamar yadda mai risala yake, sai mu nemo musu kyakkyawan mafita. Kaka ce to tunda ma Ibnu Taymiyyah bai taɓa aure ba, ni ma ba zan yi ba. A'a, ba da Ibnu Taymiyyah za ka yi kuma ba, da Annabi za ka yi. Sai ka bashi wani hamzari. Shine mai risala ya ce in ka ji manyan malamai haka sun yi wani abu wanda kake ga, sai ka yi wa abin kyakkyawan fassara. Jama'a mun gane? To kasancewar Ibn Taymiyyah bai taɓa aure ba, an ce mai Abul Abbas, ai dama ya zo a cikin sunna. Ka karanta littafin Al-Adab al-Mufrad, ka karanta littafin Al-Adhkar, ai ana iya yin alkunya ga wanda bai taɓa haihuwa ba. Gashi nan Annabi ya yi wani yaro kanin Anas, yana ce mishi ya Aba Nughair, ma za fa'ala, ya Aba Umair, ma za fa'ala Nughair, ya kai baban Umair, ina tsuntsun ka yayi? Kaga yaro ne amma Annabi ne mai alkunya. To shi ma Nawawi ai ana ce mishi al-Imamu Abu Zakariya, shi ma Khatib ai ana ce mai Abubakar, Ibn Taymiyyah Abul Abbas. Ya halatta kai ɗin nan yanzu da kake gwauro ko tuzuru, sai ka zaɓi wani suna da kake so ka ce ku rinka min alkunya da kaza. To ai gashi nan ma an yi a gidan Annabi ko? Aisha bata taɓa haihuwa ba, sai ta ɗauko ɗan yatta Abdullahi ɗan gidan Asma'u, sai ta riƙe, sai ta ce Annabi ka rinka min alkunya da shi, ma ɗan rinka jin sanyi. Shi ne ke ce mata ba uwar Abdullahi. Wannan shi ne dalilin alkunya, ba wai kamar yadda wasu ke cewa wai bari ta taɓa yi aka sa wa ɗan da ta bari Abdullahi. A Aisha ba ta taɓa bari ba, mu san ƙarya.
Malam, wajibi ne mata ta dafa abinci ga namiji? Ina da wannan mata ta dafa wa mijinta abinci?
Eh, wajibi ne. Wannan magana tana da muhimmanci jama'a, saboda ana ba da fatawa cewa wai ba lallai ba ne mata su yi wa maza hidima. Wannan magana mai rauni ce daga cikin maganganun da malaman fiqh suka yi. Maganar da take ingantacciya ita ce wajiba ce matar aure ke wa mijinta hidimomin gida, abin da ya shafi tarbiyyar yara, sharar gida, abin da ya shafi girki da sauransu. Ku karanta Majmu'ul Fatawa Kubra ta Ibn Taymiyyah da littafin Adabu Zifaf fi Sunnah Mutahhara. Na'am.
Ya riga ya wannan ita ce tambayar da ya kamata mu karanta ta ƙarshe saboda mutane sun fara tashi, kuma ga shi malam akwai nisan tafiya da ke gaban su zuwa Zaria. Saboda haka malam ya ce wai tambaya a nan shine dangane da maganar da aka yi akan maganar cin doki. Me bayani akan wannan ayar wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zinata?
To jama'a, da Allah dan saurara. Daga ƙarshe da Allah ne mana ishara zuwa ga laccan nan da ne mana, mu je mu nemi wasu littafai guda biyu banda wanda ne mana ishara a kai na Shehu Usman. Littafin farko shine Iqazu Himami Ulil Absar lil-iktida'i bi Sayyidil Muhajirin wal Ansar na Al-Fulani, da littafin Al-Qawl Mufid fi Adillati al-Ijtihad wa Taqlid na Shawkani. Ayar da take cewa wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Jama'a, bai kamata mu kare da hayaniya ba, gashi muna jan Alqur'ani. Da Allah dan saurara, wanda ya gaji zai tafi sai ya tafi. Iyakar wannan fatawa ce ta ƙarshe insha Allah. Allah madaukakin sarki ya ce ya halicci doki da alfadari da jaki ba dan komai ba sai dan hawa, sannan kuma a ado. Wasu malamai sai suka ce wannan aya ta nuna cewa ashe dalilin halittar doki da jaki da alfadari ke. Malam Bakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, cikin tafsirin Raddul Azhan da tarjama shi ta Hausa ya ba da amsa a kai. Don haka amsoshin da ya bayar ɗin nan ni sun isa su gamsar da ni akan gamsar da ku da cewa Malam sai ya ce sai malamai suka ba da ansa akan cewa ai halittar doki da jaki da alfadari da Allah ya ce ya yi dan a hau a yi ado bai hana a yi ainihin wani amfanin wanda ya fi wannan, ya ce shi ne ci. Don haka sai ya ce magana akan halaccin cin doki ni ita tafi tabbata gare ni. Sai ya kawo hadisai akan haka. Gashi ainihin an ci doki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Asma'u ta ce sun yanka doki su da matan Annabi sun ci. Ka karanta littafin Nailul Awtar, hadisi yana cikin Musnadul Imami Ahmad. Sai Malam Bakar Gumi ya ce to ai ma shirme ne ka ce wannan ayar ta haramta cin doki, domin ita ayar ai a Makka ta sauka, su ku hadisan cin doki sun faru a Madina ne. Don haka ko da ayar nan tana cewa cin doki haram ne, sai malam ya ce to hadisan sun shafe ta. To haka ya kamata a rinka fahimtar ilimi. Amma abun kunya da takaici shine sai ka ji malami wai ana ce mishi shehi ko sido yana hujja da wannan aya, ko kuma ya ce ga hadisin Khalid dan Walid a cikin Abu Dauda, Annabi ya haramta cin naman doki da jaki da alfadari. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari shi da kanshi ya ce ai munkari ne, ban kaura ne, domin Khalid bin Walid ai bai musulunta ba sai ainihin bayan da, ma'ana Khalid bin Walid bai musulunta ba sai bayan yaƙin Khaibara. Kuma wai a hadisin cewa aka wai Khalid dan Walid ya ce Annabi ya haramta cin naman jaki da doki da alfadari a yaƙin Khaibara, kuma shi sai da aka yaƙin Khaibaran aka dawo ya musulunta. To shin yana kafiri ne ya karɓo wannan hadisin ya idar yana musulmi? Inda haka ne sai a ce eh, malaman hadisi na karɓan haka. Amma malamai sun tabbatar da isnadin hadisin nan an samu tangarɗoɗi guda uku. Al-Imam al-Baihaqi da Daraqutni duk sun yi ishara akan su. Ina fatan ka je karanta Sunan Daraqutni da Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, karanta littafin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa ta Muhammad Nasiruddin al-Albani mujalladi na 3. Sannan ainihin al-Imam al-Bukhari da kanshi sai ce ai wannan hadisin ya zama munkari a matanin shi saboda ya saba ma ingantaccen hadisin cewa a lokacin yaƙin Khaibara sahabbai sun yanka jaki da doki da alfadari. Annabi ya hana su cin jaki, ya hana su cin alfadari, amma ya ba su su ci doki, wanda inda dokin shi ma haram ne da Annabi ya hana su. Da haka jama'a, cin naman doki halal malak. Allahu Akbar. Sakwata suka ce doki tafshi mallam. Tafshi mallam. Tafshi. Yawa.
Assalamu alaikum. Muna fata Allah ya saka wa malam da alheri. Kuma yadda aka ji, wannan shi ne ya zama tambaya na ƙarshe. Muna fata Allah ya saka mana da alheri baki ɗaya. Kuma sai dai wani lokaci kuma Allah ya kai mu.